Kurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole izan ana nufin a yanto.
Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole in ana nufin a yantu.
Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole idan ana nufin a yantu.
Sha makwarar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole idan ana nufin a yantu.
Kai kake iyawa, rabin iyawa wanda bai iya ba. Ya zuljalali hasbi, ba ni abin da ban isa faɗi ba. Na san batu akan hadarar Zahara mutum ba zai iya ba. Kamun kafa da Nana Khadija nake, ka taimake ni rabba. Illahu kai amince kai kada mace gana na Zara. Bannar da ba irin ta a dacen baba iyaka kubra. Duk abun halitta yana kasanta ba saman ta Zara. Ka ƙara tsarkake ta, ka ƙara aminta tana na Zara.
Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole idan ana nufin a yantu.
Ashe Zara ce farko, Zara ta kula ƙarshe, bayanar ta ce ta zama fitilar haska karkasa shi. A lokacin da Asiyar riƙe hujjar da zai yi kushe, zuwanta ne tsayawar tutar nan ta farko da ƙarshe. Eh, Zara ta fi gaban zance ko rubutu, ta zarta al'amarin masana a cikin karatu, domin ka faɗi maruyi ce rayuwar halittu, da faɗin ma'aikin Allah na ɗauta wajen rubutu.
Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole izan ana nufin a yanto.
Yana nazara sallallahu alaiki masu ɗauki dora, yarda rabana ya kure komai akan tana nazara. Fata mabuɗin sallah mai manya har da yara, wanda duk ya yi miki baiti Allahu ya yi wa kara. Ɗaya wata ko annabi na girman ta bai dishewa, in rasulu na kowa girman sa ya yi macewa. Amma fa banda Fadima na rantse a lura ai kulawa, a jinjina wa annabi ya jinjina mata cikin iyawa.
To sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki biyayya dole in ana nufin a yantu.
Assalamu alaika maza mai Allah Imamu sannu, Haidara wasiyin manzan Allah ta yaka aunu. Na to gidanka a samun kwalli cikin idanu, zan yabo ga faɗin mayar zan ina haɗa ya zonu ya Ali. Duk abin da za na faɗa na isa Zara kin wuce shi, kin ba wa girma har Adam ma kina saman shi. Sai da Fadima mai yunwa in ya ci za ya ƙoshi, babu inda ba sirrin ta ruwa wuta iska da yashi. Ya makurar mukamai
ta saman halittu, gare ki biyayya dole idan ana nufin a yantu.
Ya nutsuwa ga al'arashin Allahu ya uwar halittu, ya rahama ga masu shiga da fita, ya madadin matattu. Wallahi faɗi mata na tare da ke ne kawai ya into, walin ga wanda ba shi da faɗi madan dole zai azabto. Ya wace shugaba ka tsumin ta fito, wallahi ba irinki. Ya kashi uwar Musin da Hassan, zauna a kai ragarki. Ubangijinki na kishinki yana ta ɗaga martabarki.
Ya sadiqa salamu alaiki uwar Asiya da Bilki.
Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole idan ana nufin ayantu.
Wai ya aka ji Fadima ya kasanta ta samu wata ajiyar Allah ce wadda ta shafa kanmu, da ta jalin hasken su aka shiryo shirinmu, dalilin su ne kafuwar Adam bayyanar sassanmu. Matsayinta ya fi gaban kowa ko annabi ne, domin jikinta jikin manzan Allah kawai ne. Ita ce ramashar kawai a tagwa a zaune, bayan ma'aikin Allah to wannan annabi ne.
Sha makurar mukamai ta zaman halittu, gare ki yin biyayya dole izan ana nufin a yanto.
Da Fadima ake tuna Allah, kai bari mu fara zance. A gundukan aduwan Allah ka Fadima guba ce, girman tana ta ne an leƙa an kasa mata ƙwace. Wani mutum da shi da iyayensa ɗan ta'adda kauce. Mai faɗa da harshen annabi ya umma lafiya dai. Mun ce da su tana sama, wai suka ce mana baba dai. Na ce da su faɗa ɓatawa, wa zai faɗe ta daidai? Ruhin da shi ya raya Muhammadu ce sama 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 dai.
Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki biyayya dole in ana nufin a yantu.
Kaji mai isar da ma'aiki ke san ta so na gaske, gashi rabbukan aikin ta ce hafizis ya ɗauke. Ita za ka kama Allah ya yi ma a take yanke, babu yanda za a yi ga jirgi a ce mun bi keke. Fadima nufi na ke ce koda a rantsawa, Zara na yi fana'i ba ni sai ke a bar yabawa. Ba ki kyala wanda ya zo miki balle mafi gazawa, ki riko da na yana ya mama ban kulawa.
Mafi cika da girma gun Idris na na rahama ne, ruhin da ya fito daga Ahmadu na na haskakar birane. Wannan da suka kasa biyar ki ban ganin su a mutane. Ya Zahara umudin na rayu gaban ki nai tsugune. Faɗin wata zara. Wallahi wanda ke ba irshi bace bai kai ki martaba ba. Kina guri da shi su da Ibrahim ba za su daga kai ba. Wallahi na in baki so ba, ba za a tsara duniyar ba. Da Jibril da Mika'ilu gare ki za su zo su karɓa.
Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole idan ana nufin ayantu.
‘Ya'yanta ne shahidai Allah ya mata kyauta, aka ɗauke yankan annabi aka sa tsantsanta. So ka ji inda Allah ke tsananin kishi a kanta, girman darajar yankan ya zarce ya bar tsantsanta ma. Ya ta saman halittu, ku ji maganar Allah da ya yi ya aje iyaka. A cikin ta faɗi make yarda an kayo nufinka, haka ko fushi ta yayi fushi riƙe karagarka. Ka gane cewa a gurin Allah ta wuce sannin kama ta gaban halittu.
Gare ki yin biyayya dole izan ana nufin a yanto.
Ɗahira ake magana, kai kauce mu gaida mama. Ita ce take da abun da wani rabu ba ya sama. Mata ku jinjina mata don ita
Take zama musulma. Garkuwar mutum ko aljanke mala'ika ya rewa tunana. Ba abin da Allah zai yi da ɗan da ke yi mata zamba, kuma abin da ba hannunta a radin rabana ba zai ba. Ka bar ta kana kai nasara ba da agun Ubangiji ba. Ya magajiyar annabtar annabu da ke ya karɓa. Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole in ana nufin a 'yantu.
Ifatin azal dama ba ne gidan kinana, dan kuma yi biɗa a gurin Allah gunki zai tsugunna. Ko me kika zartar Allah rabin iya sanina, dan isar ki gun manzon Allah karɓi baitukana. Wallahi ko abun Allah lamarin tsara na da tsada, dan aso ta ma sai mai tsarki banda ɗan ta'adda. Shi yasa na kankama so da yabo tun da su na gada, wanda duk ya zo a gidan Musa baya mance sanda. Ya makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole idan ana nufin a 'yantu.
Ya masu martaba da cika da isa, ya masu idake, Ubangijin halittu ma sha'anin ki yake da gaske. Jira yake ki furta ya Zahara'u a yi take yanke. Ya faɗi matu tsirar Yusuf dan gaban ki ya shigo. Faɗin mutu. Abin da rabu ya halitta bai kai ki daraja ba. Kina saman isar manzanni ba masu annabi ba. Saƙon da babu ke ciki na rantse ba daidai ba ne ba. Ya Zahara ya addini na ban canzu kan hakan ba.
Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole idan ana nufin ayyuka. Umma ba nufi ba, ba kira ba, ba sani ba, kuma ba ado ba da'awa ga mai kira ba. Samuwar ta sai tsantsar ƙauna ba yaudara ba. Ba a gane faɗi magun Allah ba da mai iso ba. Ya shi sa na kama sharifi sidi kamu na gaske. Dan Fadima baba mai a yanke take. Ɗaya garkuwar mahaya mai rushe bakin fatake. Da al'alawi ya dafa in mai zuwa da aike sidi.
Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole izan ana nufin a yanto.
Nana mai kure hangen bayi, uwa ga manya-manya. Saninki ya fi ƙarfin kowa, begenki za mu koya. Mala'ika ya ganki ya ruɗe, labbaiki ya zuraya. Sa'a ya ci da bai zauce ba ya mai shan giya da ƙwaya. Wata take zama hujjar Allah cikin sufar ma'aiki. Wata rasulu ke kallanta a take sai ya buɗe baki. Ya ce da ita ummata wayo abu fa babu sauƙi. Wa za ya taka inda ta taka kai hattara mawaƙi. Kai sha makurar mukamai ta saman halittu. Gare ki yin biyayya dole in ana nufin a yantu.
Na yi tafakkuri a cikin halara ko ina kina nan, baɗinin ki Allah ne sani barbatin hakan nan. Zahirin ki manzan Allah ne Fadima kenan. Ke kaɗai na gane ke na sani duniya zuwa can. Ba ni san dukkanin wanda ya cuce ki yar ma'aiki, kuma na yi bara'a gun dukan masu cin hakinki.
Na bar komai, na bar kowa, na fake a gunki. Banda wani gata sai ke, sanyin idon ma'aiki. Fatima.
Sai da ɗare ɗare ke muka bi hanyar ki ba tsayawa. Kiranki ya zame mana la'azumi, muna ta bibiyawa. Ki sai da mu cikin ki da gaske na kada mu gushewa. Ko mun rayu ko mutuwa ko samun mu ko rasawa. Uba kamar uba, uba ya uba, uba ina irinka. Uba ya kai uba ne, to kai to ga wanda ya rasa ka. Ubangiji ya samu mu soka a dan shi tun da ba irinka. Mola ya sidi al'alawi na ba da rai a kanka.
Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole idan ana nufin ayantu. Ya jama'a, ku taso duk mu tsaya a ƙofar tsayawa, da anan ake nema a yi sannan da tabbatarwa. Mana ɗarikar Faɗima hasken zuwa da kaiwa, da mujaddadin ta Sharif Alawi ke ta jaddadawa. Sidi ta gaban halittu bata zamo ta ƙarshe ba, ita ce faruwar ɗariƙu. Di inda bawa zai je sai ji zarafin kai tambaya za ka same ta cikin karatu. Hannu da hannu ya ba wa zara sirrin halittu.
Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole izan ana nufin a yanto.
Wa ka sani ilahu yana murna saboda ta amince, wace idan ta dama a duba ya ɗa zai kasance. Wa ilahu na yayi ɗaurin auren ta na ɗimauce, Allah yana walinci ya haka ne mu ƙara furta zance. Kai gafaran ku ga giwa nan sarki a baya-baye, kai ne mutum yake zagin ka a yau, gobe ya zo ya janye. Gwaska uban ado ɗan yaya gwani ko a gungwanaye, a ɗau uwa a ɗau ɗa a ɗau uba, wannan isar tawaye.
Sha makurar mukamai ta saman halittu, gare ki yin biyayya dole in ana nufin a yantu.
Mai uba kamar ni yau na ce babu na ishela. Madugu uban tafiya baban Haidara da Maula, kuma mujaddadi na ɗariƙar faɗin mafutu baula. In ka zo gurin Al'alawi gun Zara za ka bulla. Baba sannu, ita Fadimiya hanya ce wacce ba irinta, don kwa shugaba ne ya baiwa Fadima da kanta, kuma ya yi bisharar balaga ga wanda ya riƙe ta. Shi yasa na ce san Zara wa billahi ya fi bauta ta Rabbana.
Ya Rabbana, mutanen Zamfara a kula da lamuransu, a ɗauke damuwarsu ta'ala a aminta yankunansu. Hukunta 'yan Gusau su zauna lafiya da al'ummarsu, domin farin cikin da Sharu Alawi ya yi da zantukansu. Allah, ƙasar mu ta rikice da yawa, yankin arewa tamkar ba inuwa. Roƙo muke tabaraka kai abuwa, ka ɗauke duk masibu, ayi ruwa. Ayi ruwan abuwa ga al'umma ta Zamfara.
Al'umma ta Katsina, Al'umma ta Sokoto,
kai abuwa. kai abuwa. Da yankunan Kano ma ai abuwa.
Tabaraka kai abuwa, Allah da Maiduguri, Da yankuna na Yobe,
kai abuwa. kai abuwa. Adamawa kai abuwa.
da Gombe, Ya tabaraka kai abuwa.
Muna tawassuli da 12 Kai afuwa.
Ubangiji na. Waɗanda su muke bi suna ya tsani a ayyuka.
Tabaraka kai afuwa.
A ɗauke
damuwa ta ƙasa ta rabbana Ubangiji.
Tabaraka
kai afuwa. Gaban ka mun yi duke da koko yaye Ubangiji Kai afuwa.
na.
Rabu dan Imam Aliyu kai afuwa.
Dan Imam Hassan
kai afuwa. Dan Imam Husaini kai afuwa.
Dan Zainul Abidina Dan Imam Bakir
kai afuwa. kai afuwa. Dan Imam Sadiq kai afuwa. Dan Musa da Kazim kai afuwa. Dan Ali Rida kai afuwa. Dan Imam Jawad kai afuwa. Rabu dan Hadi kai afuwa. Hassan Askari kai afuwa.
Dan Imam
Hujja kai afuwa. Kai afuwa. Dan Imamu Mahdi kai afuwa.
Tabaraka kai afuwa dan Fatima.